Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna A Dalilin Kishiya, kashi na 7, na marubuciya Sakina Yazid, wanda ni Mama Ali ke karanto muku. Yanzu ke baki ji kunya ba? Islamiyyar da kike yi ta zama a banza kenan, kin koma shirka da bin yan tsubu. Wallahi ba a gidana ba. Za ki cuce ni, ki cutar da iyalaina. Ke da yan wanki kuka kashe min yaro, kika zo kika ce Rabu ce. Ashe ku ne, ga tsafi kuma ga sharri. Tana jikinta ya fara rawa. Wallahi ba tsafi ba ne, ni fa ba ma na son amfani da su. Wallahi ba ruwana, dan Allah ka yi haƙuri, ga su nan ma duka kona su. Tabara tana tura miki kayan, tana ta famar riska kuka. Ya miƙe ya kwashi kayan ya kama hanya zai fita, sai kuma ya dawo ya tsaya a kanta. Da Ummu da kaka kada su sake zuwar min gida. To wallahi ba za su sake zuwa ba, ta amsa tana rawar jiki. Ya juya ya fice. Ta ɗora hannu a ka ta ƙara fashewa da kuka. To waye faɗa mishi in dai ba mai gadi ne ya musu laɓa ba? Dama ta daɗe tana zargin sa mai kama da munafukai kawai. Ta rasa wanda za ta kirawo ta faɗa mishi. Wayar ma tsoronta take yi kada ta yi magana wani yana jin ta. Haka dai ta ɗauki waya ta kirawo babarta, ta labarta mata abin da ya faru, suka jajanta juna. Suka ƙara tsinewa Bala mai gadi domin shi suke zargi da laɓe. Haka ta kwana ranar tsakanin bacci da ido biyu, tana yi tana istighfari. Shi kuwa Abban Khalifa yana fita daga wajenta, da kanshi ya tsaya a famfo na tsakar gida, ya zubar da na ruwan tsaf, ya tabbatar sun burwa, na garin kuma ya zuba aljihunsa. Dan da su zai fita ya watsar a hanya. Shi kanshi sai da ya ji kunya kanshi saboda ya manta rabon da ya shiga wajenta ya ce mata sai da safe, idan dai ba a can zai kwana ba. Zuciyar shi tana faɗa mishi kada ya ce sai da safe sa yi magana, amma kafar shi tana jan shi. Tun kafin ya tura ƙofar ya jiyo ta ita da yara suna ta kyalkyala dariya. Ya tura ƙofar ya shiga da sallama. Yaran ne suka yi mishi sanin da zuwa, suka fara miƙewa suka shige ɗakin su. Madina ya miƙe da kofin shayi a hannun shi. Zai shige, abban ya ce, "Madi, shayi kake sha ne?" "Iya abba, mami ce ta sha ta rage, shine zan shanye." Ya amsa yana so sakiya. "Duba kicin din idan da shayin ni ma ka domin," ya fada yana ƙara yin gyatsa domin kazar da ya ci ta cika mishi ciki. Ya wuce ya haɗo shayin ya kawo masa ya ajiye, dan zauna tun da wuta ma yana nan. Suka nan taɓa hira da abban nasu, sannan suka yi mishi sai da safe suka shige ɗaki. Ya zauna nan shi kaɗai yana shan shayi, TV tana ta surutu, yana kallon ta amma bai san me ake yi ba. Tunani kawai yake yi, lalle Rabi ta yi fushi. Dan ya ga yanzu ko son ganin shi ma ba ta yi, duk da ba yau ya kula da hakan ba. Amma yau dai abin ya dame shi. Yaran masu ya ga duk sun canja. Bai tashi ba sai wajen 10:30. Ya dubi kasan ƙofar ɗakin ta ya hango duhu, don haka ya zata ban ɗaki ta shiga. Ya tashi ya karasa hankali ya tura ƙofar ɗakin nata ya shiga. A kashe fitilar take, amma saboda hasken farin wata da yake shigowa ta taga ɗakin yana da ɗan haske. Ya hango ta kwance tana bacci. Ya ɗan yi jim sannan ya fito ya rufe mata ƙofar a hankali. Ya leka ɗakin su Baba Karami ya kirawo shi domin ya rufe musu ƙofa. Shi kuma ya koma ɓangaren amarya domin kwananta ne. Ko da ya shiga babu kowa a falon, don haka ya rufe ƙofa ya hau saman ya shige ɗakin shi. Ya kwanta, ko ganin ta baya sanyi yau dan shi tsoronta ma yake. Haka suka kwana kowa shi kaɗai a ɗakin shi. Washe garin ranar ya kama, Rabi ce ke da girki, ta riga ta saba. Matan abincin ta yake yi ba. Wajen wata 3 kenan ko ma ta dafa ma inda ta ajiye haka take kwashe kayanta. Na haka ta dafa shinkafa da wake da rana ta ba Madu 300. Ta ce in ya tashi daga makaranta ya siyo gurasa a hanya. Da daddare sai ta dumama musu ragowar miyar taushe su ci. Tun kafin ta gama faɗin saƙon Khalifa ya ce, "Momi, don Allah a yi ban da shi. Ni zan daka mana kulikulin da Baba Yalwa ta ba mu in na dawo daga makaranta." Ta ce, "To shikenan ma, na huta da dumaman." Suka wuce, Baba Karami ya tafi kai su makaranta. Dan tun da ya gama jami'a shi yake kai su makaranta. Yanzu ma da yake bautar ƙasa a Abuja, inda ya zo hutu shi yake kai su makaranta. Sai kuma su dawo da kansu. Bayan la'asar sai ga Baba Karami da kaji guda biyu a leda. Ya ce, "Momi, kin ga na siyo mana kaji, gasa za mu yi, sai mu haɗa da gurasa mu yi dina." Yana ta washe baki. "Domin gode babana, Allah ya maka albarka." Shi kwaɗayi dama haka kuɗinsa yake karewa. Haka dai za mu cinye alawi ɗinmu, mu ci kaza gobe mu ci kwai. Ta karasa tana dariya. "A'a momi, ai ina fa adana kuɗin nawa."
Ya wuce ya kai kicin. Wajen 5:30 na yamma duka su shidan suka shige kicin ɗin. Tana ɗaki ta jiyo hayaniyar su, ta zo ta same su a kicin ɗin. Ta bi su da kallo, kowa sai aikin shi yake. Ta ce yanzu kaza da gurasa aka yi wa wannan taron dangin haka, lalle yau za mu ci daɗi. Momi, ai dan mu sauri ne, in ji Baba Ƙarami. Ta duba Auta ya tsuguna a ƙasa yana yanka albasa, idansa sai hawaye yake. Ta ce kuma shine a rasa aikin da za a ba wa Auta na sai yankan albasa ko? Ta karasa ta karɓe wuƙa hannunsa. Ta sha Auta, bar musu albasar su. Da sa ka ai da sai a saka ka yi daka, amma sai aka saka yanka albasa. Ta so mu je mu yi kallo, in sun gama sai ka yi taɓin gishiri. Nan da nan ko ya miƙe. Momi, to albasar fa, in ji Madu wanda shi Auta yake bi, dan ya san shi zai yanka ta. Wani ya yanka, shi kuma Auta ya faki ido yayi wa Madu galo suka fice da kicin din. Da suka dawo daga sallar isha'i suka da abincin, aka yayyanka kazar da aka riga aka gasa ta, aka sa ta a tire. Wani tire din kuma aka yayyanka bandashen gurasa a kai. Ga kabeji, tumatir da albasa da kokomba an haɗa su a wani kwanan. Sannan ga zoɓo a cikin babban jog. Kowa ya zauna sai Baba Ƙarami ya fito daga kicin da wani ƙaramin jog ɗin. Ta ce nan kuma ruwa ka ɗebo mana? A'a momi, zoɓo ne a ciki. Ai kuwa baka isa fa, dan ciyayya za a yi, duk a tare za mu shanye. Kafin su gama wannan takaddamar su fara cin abincin suka ji shigowar motar babansu. Na haka suka tashi don yi mishi sannu da zuwa. Ta matsa gefe tana jiran su su shigo. Duk da ta san nan zai kwana, amma yanzu tunda yana jin haushinta sai wajen 12 na dare yake shigowa yi bacci a ɗakin nashi. Da asuba ya fice. Na haka bata sa ran shigowar shi ba sai da ta ji shi da yaran sun shigo ga baki ɗaya. Ya kalli tsakiyar falon inda aka baje abinci, ya tsaya a kanta bayan ya amsa sanin da zuwanta. A walima kuke yi ne ke da yaran? A abincin dare ne za mu ci, ta bashi amsa. Lalle na zo a daidai, bari in wanko hannu na, ya wuce ya shige ɗakin. Yaran ne suka zauna suka fara cin abincin su tare da ita. Sun san ba fitowa zai yi ba don ta saba irin wannan cin abincin da yara. Shi kuma inda ya gani sai ya ta mita, sai ki sa katti a gaba kuna cin abinci a kwano ɗaya, har da wannan gote-gote ɗin da shi. Wato Baba Ƙarami. Na haka da ya fito ita da yaran duk suka yi mamaki. Nan ya zauna cikin su ya janyo ƙaramin jog ya cika kofi da zoɓo ya shanye. Yana dire kofin Ahmad ya kyalkyale da dariya yana kallon Baba Ƙarami. Duk kuma sai su ma suka kyalkyale da dariya. Nan ya bi su da kallo. Auta ne cikin dariya ce abba, zoɓon jog ɗin da ka sha na yaya baba ne fa. Kuma sai da ya mana wani akan ba za mu sha ba, shi kaɗai zai sha. Shine kai kuma ka sha. Shine ka ji ya Ahmad yana dariya. Shi ma dariya ya dubi baba da ke ta muzurai. Tare da shi suka cinye gurasan da kajin nan tas, shi da yara suna ta hirarsu. Kafin a gama ta sami hannunta ta ce ta koshi, ta wanko hannu ta ɗauki kofin zobanta ta shige ɗaki. Wajen ƙarfe 11 na dare ya je ya yi wa amarya sallama ya dawo. Har yanzu dai bata fito ba, don haka ya tura ƙofar ɗakin nata ya shiga. Kamshin da ya daɗe bai ji ba shine da ke hancinsa, har sai da ya murmushi. Kamshin turaren wuta ne wanda da shi take yi a ɗakinsa, amma tun da ya hana ta ta daina yi, a falo kaɗai take yi da ɗakinta. Baccinta take yi sai da ya kunna fitila ya gyaran murya sannan ta tashi. Ta tashi zaune ta ce mishi sannu da zuwa. Tana mamaki. Yauwa, har kin yi bacci kenan. Ya zauna a bakin gadonta. Iyi, akwai wani abu ne? A'a, magana nake so mu yi. Ta bi shi da kallo kawai yayin da shi ma ya tsare ta da ido har sai da ta sunkuyar da kanta. Rabi kenan, ya faɗa yana murmushi. To ai sai ya daina fushin da ni haka ko? Ta kawar da kanta gefe sannan ta amsa. A'a, ai ni ba wani fushi nake yi da kai ba. Kai ne dai kake fushinka. To ni me aka yi min ma da zan yi wani fushi? An yi miki sharri mana. Kafin ya karasa ta katse shi, ba a yi min komai ba ni. Aniyar kowa ta bi shi, ni ma tawa ta bi ni. Sai da ya murmushi sannan ya bata amsa dan ya san sai ya yi tsinin baki kafin ta wuce. An yi miki sharri Rabi, kuma ni da kaina na gane. Ta bi shi da kallo yayin da ya gyara zama ya bata labarin abin da ya faru. Ya rufe da ita din ma na ɗauki duk wani matakin da ya dace a kanta. Kuma komai ya wuce, Allah ya kare mu. A ranta ta ce kaji wanda ake karɓar uzurinta, wato komai ya wuce tun da tsiya ta zo kan matarsa. Lalle mutumin nan. A fili kuma ta ce masa amin, ta kau da kai. Yawwa, to ki taso mu je ɗaki sai mu karasa magana a can. Ya faɗa yana ta bin fuskarta da kallo.
To zan taho yanzu. Ta amsa shi, shi kuma ya miƙe ya tashi ya nufi ɗakin nashi. Sai da ta rufe ƙofar ɗakin nashi sannan ta jawo dogon tsaki mai zafi. Ta jefar da abin rufe ta gyara zama. A cuci mutum sannan a zuwa ce masa wai komai ya wuce, wai mu je mu karasa magana. A fili ta faɗa, ta karasa jin tsaki ta sauko daga kan gadon ta kashe fitilar ta da ya bari a kunne ta koma ta kwanta ta gyara rufarta. Ku je can ku ci kanku ku sha bakin ruwa, ɗan rainin hankali, haka kawai an katse mana bacci na. Nan da nan kuma sai hawaye suka fara wanke mata fuska. Tun tana gogewa har ta bashi kawai yana zuba. Ita kanta ta rasa kukan mami take yi. Murna take yi da ya gane gaskiya ko kuwa takaici take yi. Na yanda ya mayar da ita kamar wata abar wasan shi. In yana so a yi aure, idan kuma baya so sai ya yi watsi da ita. Lokacin da ya ga dama sannan ya dawo kanta. A haka har bacci ya ɗauke ta abinta. Duk yanda yake tunanin abin zai zo mashi da sauƙi, ba hakan ce ta kasance ba. Ita amarya yanzu fushi yake da ita, baya ko cin abincinta. Ita kuma Rabi bai ma san me take nufi da shi ba. Shi dai ba zai ce ba ta kula shi ba, domin za ta yi abinci ta yi komai, amma fa babu fuska. To yaushe ma ta zauna kusa da shi balle wani zance ya shiga tsakani. Komai tana yi, girki, gyaran ɗakin shi da sauransu, amma gaisuwa ce kawai take haɗa ta da shi. Ko ya kula ta ma gajeriya amsa take bashi. I ko a'a shikenan. Haka suka kwashe sati 2 sai da ya fara bata tausayi, saboda ba mutum ne shi mai jurar shariya ba. Duk ya shiga damuwa, ya yi ta sai ya ta wasu kame-kamen dalilin da zai sa ta shiga ɗakin shi ko ya ta tanta da hira. Gashi damuwa kuma fushi yake da amarya, don haka duk yayi wani zuru-zuru. A hankali komai da daidai, ita ma amarya ta samu da ƙyar ta samu kanshi ya hakura. Babu yanda bai yi da Rabi ta dinga saka mishi turaren wuta a ɗakinsa ba, amma ta ki, sai dai kawai ta saka a ɗakin ta. Gashi ya saba da kamshi, kuma saboda ita ɗin ma abociyar kamshi ce tun farkon auren su. Ko ta yi kamar za ta sa, in ta tuna da yanda a gaban Baba Karami ya hantare ta akan turaren wuta, sai ta fasa ta kai ɗakin ta. Da ya dame ta da mita a ɗakin shi ba kamshi, har ban ɗakin shi yana neman fara ƙarni. Sai ta siyo fureshina ta ajiye a ɗakin take fesa mishi. Tun yana korafi har ya gaji ya sawa sarauta Allah ido. Hakan ma zoɓo sam ta daina bashi, sai dai ita da yara su shanye. Idan ya magana sai ta ce zoɓon ne ba shi da yawa. Sai da ya gaji ya siyo zoɓo flavor da kuma abarba ya bata da hannunsa, sannan ta dafa mishi zoɓon. Magana babba kawai yake tunawa. Mata suna da yafiya amma ba su da mantuwa. Lalle yau ya gani, domin ya san tabbas abubuwan da ya yi wa Rabi ne ta riƙe a ranta yasa take ta share shi. Don haka shi ma yake binta a hankali. Ko da Sauda amarya ta ga komai ya dawo daidai, kuma gashi an kusa fara jarrabawa JAMB, sai ta sake yi mashi tuni. Kamar ba zai yadda ba, amma daga baya sai ya haƙura. Madi shine idan ya taso daga makaranta da wuri yake zuwa kasuwa wajen abban. Dan shi yana son kasuwanci ba kamar Baba Karami da shi ko ɗaya baya son harkar kasuwa ba. Shi kanshi abban cewa yake yi wannan cikakken ɗan Rabi ne. Ko nawa za a bashi in dai sai an yi hayaniya to baya so. Na haka Amadu abban shi ya ritsa a kasuwa ya yi wa Sauda rijistar jarabawar JAMB ɗin. Tunda shi ya yi wa ƙanin shi Salim satin da ya wuce. WAEC da ne kuma haka aka yi mata rijista a makarantar 'yan mata da ke nan kusa da su domin ta gyara result ɗinta. Da abubuwan da ke faruwa Rabin tana sane da su, tunda duk da Amadu ake yi. Ta je yi wa kanta alkawarin ba za ta yi mishi magana ba har sai lokacin da shi da kansa ya kawo mata zancen, sannan za ta juye mishi cikinta. Tana da shekara 11 aka aura mata. Aka yi mata aure a lokacin shekarar ta 1 da gama secondary school. Tana matuƙar son ta ci gaba da karatu, ba don komai ba sai domin ta zama malamar home economics, domin abin da take so kenan. Har aka fara ƙoƙarin samar mata gurbin karatu a kwalejin ilimi, sai ya fito da magana aurenta. A daidai lokacin kuma ana shirin auren yayarta Shafa. Su huɗu ne a wajen mahaifinsu, dukkaninsu kuma uwarsu ɗaya, domin amaryar babansu bata taɓa haihuwa ba har Allah ya karɓi rayuwarsu. Na haka nan da nan aka haɗa bikinta da na Shafa aka yi aka kai kowace ɗakinta. Shi mijin Shafa ɗan boko ne, domin ƙannensa mata ma duk jami'a suke. Don haka ya samar wa matarsa gurbin karatu a School of Nursing. Shi ya sa ta har ta gama, gashi na yanzu tana aikinta a asibitin Murtala. Ita kuwa Rabi duk wata dabara da take jin cewa za ta yi amfani da ita Dan ya yarda ya barta ta yi ko da diploma ne, amma ya ki sau. Me zaki yi da wani karatu in kin tafi yawon karatu da aiki? Wa zai yi miki tarbiyyar yaran? Duk abin da kike so ni Allah ya ɗorawa kuma zan yi miki warwado. In dai ba rainawa kika yi ba, to me zaki yi da kuɗin da kike wani son yin karatu ko aiki? Duk matar kirki tana gida tana tarbiyyar yara da kula da yaranta. Amma ke kina so a barki ki ta garari a titi, to ba zan ɗau wannan ba, saboda kina kallon yayarki tana yawo ne da sunan karatu, shi yasa kike mu wannan fitinar. To ni ba shashasha ba ne irin mijinta, na san me nake yi. Irin maganganun da yake gaya mata kenan duk lokacin da ta tayar da maganar karatu. So da dama tana kwana tana kuka saboda bakin cikin yanda ya hana ta karatu. A haka har ta gaji ta hakura. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.